An ce za a ɗora a kan inda aka kwana a cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An kwana inda aka samu rijiyar Zamzam ko? To, Annabi Ibrahim bayan Annabi Ismail an samu wannan rijiya ta Zamzam. An sani Annabi Ibrahim ya dawo zuwa Wadi Saba'u, wato asalin inda iya da zango kenan, inda aka haifi Annabi Ismail. Maka kamar inda aka sani a wannan lokacin tana daji, ba kowa a cikinta sai Hajara mahaifiyar Annabi Ismail tare da wannan ɗanata. To Maka ba ta da ruwa saboda kasancewar ta ba gida ko ƙwaya ɗaya, sai wannan ‘'yar buka wacce Hajara ta kafa tsakanin da ɗanta Annabi Ismail. To dama a baya na ce akwai Ya Arabu. Ya Arabu shine farkon Balarabe a duniya, mutumin Yamani ne. To akwai irin jikokin jikokinsa irin su Jurham, sukan yi tafiya fatake ne, suna yawo da raƙumai da shanu da dawakai. Wannan tasa za su gifta ta dajin Makka, sai suka ga wani tsuntsu da ake ce masa murmuri. Wannan tsuntsu ƙa'idarsa ba a samunsa sai a inda ruwa yake. Su kuma jikokin Ya Arabu sun san Maka busasshiya ce, ba garin ruwa ba ne, ba mutane a cikinta. Sai suka ga wannan tsuntsaye manya-manya a kan bishiyoyi, sai abin ya ba su mamaki. Suna dawowa suna duddubawa, sai suka ga wata rumfa. Saboda haka suna buɗa sai ga mace da ɗanta ƙarami shine Ismail. To wannan ta sa suka dagunta, me yake zaune da ke a wannan daji? Ta ce mijina annabi ne, shi ya kawo ni nan ya ajiye ni. Suka ce to me abincinki, me kike sha ga ki a daji? Sai ta ce wancan ruwan shine abinci na, abin sha na shine Zamzam. Suka ce to ai ruwa baya ɗaukar nauyin abinci, yana matsayinsa a ruwa. Ta ce to wannan ina da bambanci da ruwaye. A ƙarshe ta ba su wannan ruwa suka sha, dabbobin suka sha, suka samu suka kwanta. Bayan sun tashi suka ga dabbobin ba sa buƙatar kiwo, wannan ruwa na Zamzam ya ɗauke su kusan kwana 3 ba sa buƙatar komai, su a kansu sun ji bayinwa a tare da su. Wannan ta za suka ce mata ya sunanki? Ta ce Hajara. To me zai hana mu dawo nan mu zauna kusa da ke, ki taimaka mana da wannan ruwa mu rinka biyan ki? Ta ce to wannan babu laifi. Suka koma can Yamani, suka ɗauko ƴan uwansu suka zo da su cikin Maka, suka kafa ƴan rumfuna ɗaiɗaiku, wani a can, wani a can, wani a can. In an ta za a zuwa ɗebi ruwan Zamzam sai a sha. A ƙarshe sai suka fara sarar gona haka, suna shukar alkama, suna shuka dawa, in ta fito su fiffiga dawakansu da makamantansu. To sai gari ya zama alƙarya, har dai gari ya haɗu ya zama ‘ya'yan banuwa ne na can Yamani daban, na wancan ma daban, na wancan ma daban. Aƙalla an ce an samu mazaje guda 40, ƙabila 40 kenan, kuma duk Larabawa ne amma mutanen Yamani ne. Saboda haka wa'annan ta kai sun ɗauko matansu da 'ya'yansu da dukiyoyin sun dawo da shi cikin Maka. To wannan ta sa Annabi Ismail ya zama yaro matashi haka, sai suke sha'awar su ɗauki 'ya'yansu su aurarwa da Annabi Ismail don a samu nasaba da mutanen Yamani da wannan ɗa Ismail ɗan gidan wannan annabi wanda shi ma zai zama annabi a nan gaba. A ƙarshe aka ɗauki ya mace aka bashi, tana jin Larabci. Hajara, Ismail suna jin Ibraniyanci, saboda haka suka koyi Larabci a gun wa'annan Larabawa na Yamani, su kuma suka koya musu yaren Ibrahim shine Ibraniyanci. Ko inda suka iya na kowanne. Aka ɗauki ya aka baiwa Annabi Ismail, aka yi masa gida kwanansa 7 da tarewa da ita mahaifiyarsa Hajara, sai ta rasu aka binne ta a nan Maka. To bayan an binne ta a nan, Annabi Ismail yana nan a zaune. Allah subhanahu wata'ala Sai iwo Annabi Ibrahim wahayi cewa wannan alƙarya da ya kai ɗanka wanda ba kowa a cikinta ita ce Ummul Qura. Duk duniya ba gari kamar wannan dajin da ka gani, ko da inda ka je akwai mutane, to wannan gun Allah yake ga Annabi Ibrahim za mu raya shi, kuma alƙarya ce, kuma shugaban alƙaryu ce. Saboda haka akwai ɗaki na Allah ya Ibrahim, za ka je ka gina shi a wannan gari na Maka. Annabi Ibrahim ya ce da matarsa Saratu, to Allah ya mun wahayi za a je a gina ma ɗaki, sunan ɗakin Ka'aba. Ta ce to ina sha'awar mu tafi tare. Ce a'a, Ubangiji bai bani umarnin ɗauke ki in kai ki Maka ba, amma ni ya wahayi in zo in gina maka Ka'aba. Sai ta ce to ka yi alƙawari idan ka je ba za ka kula Hajara ba. Sai ce ai ba ko ban yi miki alƙawari ba, Allah subhanahu wata'ala shi ya ce kada in kuma tunanin Hajara matata ce, kar in sake tunanin Isma'ila ɗana ne tsaya a gunki. Saboda kamar cewa alƙawarin na Allah ma ya isa, nan ko Hajara ma ta mutu ba a shina ba. Annabi Ibrahim ya ɗauko ya taho, yana zuwa sai ya tarar da fitilu a garin, an ce dab da magariba. Sai koma gu ɗaya bai shigo ko ina ba, har ya yi ƙoƙari ya kwana kamar ƙarfe 10 safe sai zo yake tambaya da Allah, yana tambayar gidan wani ana ce masa Isma'ila. Suka ce eh nan ne kuwa. Kaga gida can mai dabino guda biyu, ɗaya dabinon a cikin gida, ɗaya ƙofar gida, ice na gani. Suka ce to nan ne gidan Isma'il. Annabi Ibrahim ya taka ije ya sallama, yana sallama sai matar Annabi Isma'ila ana ce mata Hazwatu, sai ta leƙo ita Hazwa matar Annabi Isma'il, sai ta ga dattijo dogo fari mai gemu kusan ya kama makirji da mayafi a tare da shi. Ta masa sannu da zuwa, bayan sun gaisa, gunwa ka zo? Ya ce na zo gun mai gidan, shine mijinki Ismail. Ta ce aiko baya nan. Ice to zai dawo yanzu ne? Ta ce ina ma tun ɗazu ka zo, ya tafi nemo abinci. Sai ce ah, yaya tsarin samun abincin naku? Ta ce ai ana cikin wahala, idan ya tafi tun safe ba a samun abincin da za a ci har sai kusan yamma, sannan kuma kullum sai ya je ya nemo. Wani irin sana'a yake? Ta ce ai farauta yake, yana zuwa daji ya kamo abubuwan daji da shi ake cin abinci. Badda wannan baya sana'a? Ta ce eh, ai ka san duk yawancin wannan garin sana'arsu noma ne, noman nan ko baya kaiwa yanda ake buƙata, don ruwa sau uku kawai ake yi, amma in aka yi ruwan guda uku shi ike sa shuka kuma ta kai inda ake buƙata. Haka Allah ya maka dama ba a ruwa a Maka, yanzu sau biyu ma ake yi, idan aka yi wani aka sake shi kenan, wani shekaran ma sau ɗaya ake musu ruwa. Wannan ta sa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya koma buɗe ya tsaya ya samu awoyi ya sake mata sallama. Ice kullum haka ike? Ta ce ai kullum haka ike, abin da za a ci da ƙyar ake samu. Tana gaya mar wannan ko zai taimaka musu. Sai ce to abin da za a yi yanzu zan koma gida, amma idan ya zo ki ce kai ya zo inda nake, zan sake dawowa, in na dawo akwai abin da za mu yi tare da shi, amma ki ce masa wannan ƙofar ɗakin naki lalle kan dawo i toshe ta ya dasa wata ƙofa a nan. Sai ta ce to. Annabi Ibrahim ya tafi, Annabi Isma'ila ya dawo. Ta ce ka je ka zauna, wani dattijo ya zo fari dogo kyakkyawa, kun so ku kama da shi, yana ɗauke da wani irin mayafi, gemunsa ya kusan zuwa nan. Sai ce gaskiya ne. Me ya ce miki? Ya ce kana ina? Na ce baka nan. Ina ka tafi nemo abinci? Ana samun abincin? Na ce da wahala kamar inda ka sha wahalan nan, ne zata ma wani abu zai to bai komai ba. Sai ce in ka zo in gaya maka wannan ƙofa tawa ka toshe ta ka dasa mun wata a nan. To amma ina ganin in an toshe wannan ƙofar aka wata ƙofa a nan, ai ta matse da jikin garu. Sai ce a annabin Allah ne wannan, shine mahaifina ai. Wato abin da ya ce da ni, ke ba abokiyar arziki na bace, mutukar ina tare da ke a haka za a yi ta zama, amma in toshe wannan ƙofar in sake ki in ɗauko wata mata in sa a ɗakin. Ta ce a ba haka ice ba, sai annabin Allah ne, abin da ya faɗa kenan, ni na san maganarsa. Sai ya ɗauke ta ike ta gun iyayenta, ice to Hasuwa ga abin da babana ya ce, kuma annabi ne, in yi magana ko da ba babana ba ne a ce riƙe ne kawai, bai kamata in saba masa ba. Saboda haka sai dai a yaƙuri ya ajiye ta, ni kuma zan nemi wata. Suka ce a ga yatta nan za a baka. Sai ce to yayi. A ƙarshe aka ɗauki yar aka biyo Annabi Isma'ila ya aure ta. To bayan lokaci ƙanƙane ya fita, sai ga mahaifinsa Annabi Ibrahim ya zo. Ya zo ƙofar gidan sallama, sai ya ga wata mace ta fito ba can ba, ta kawo tabarma karauni irin wundiyan nan mai kala-kala ta shimfiɗa mar, ta kawo buzu ta ajiye, ta ɗauko nama ta ajiye mar, ta kawo ruwan Zamzam ta ajiye, ta kawo dabino ta ajiye. Ta ce fara amfani da wannan kafin zo su gaisa. Annabi Ibrahim ya zauna, ya ɗauki wannan ya ci, ya ɗau wannan isha, da ya gama sai ta fito suka gaisa. Ina mijin naki? Unguwa ya tafi. Zai daɗe ne? Ta ce a baya daɗewa kuwa. Ya harka abinci? Ta ce abinci alhamdulillah, da an tashi neman abinci kan garin nan suke zuwa mu kama wanda muke so mu yanka mu ci mu bayan. Sai ce alhamdulillah, to zan tafi, in ya zo ki ce i kyautata wannan ƙofar, ki dasa wata ƙofa a nan wajen. Ya gaya mata haka. Annabi Ibrahim ya tafi, Annabi Isma'il ya dawo, ta ce wani dattijo ya zo mai kirki, kaji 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 yanda ne masa, amma abin da ya ce wannan ƙofa ka kyautata ta, sannan ka dasa wata ƙofa a nan. Ta ce to a yi ɗaki ɗaya ƙofa biyu? Sai ce a'a, ba ƙofa biyu ke nufi ba, mahaifina ne ya ce in riƙe ki da kyau, in kyautata miki, in ɗauko aboki ya zama in dasa miki ana. Sai ta ce a'a, ban kyautata waƙa mai zaman mu bi kawai. Ya ce ai mahaifina ne, ka san mata ba sa son ya uwa ko? Eh, to su kuma yawan aure sunnan annaba ce. Duk annaban Allah ba mai mace guda ɗaya, sai dai su da yawa, wani 20, wani 10, wani 30, wani 40, wani 100. Duk annaban Allah haka suke. Wannan ta sa ya ɗebo kaya ibata, ya zo i gyara mata abubuwa. Sai ya ce yana buƙata a taƙaice dai in yanke, Annabi Isma'il ya yi mata ɗai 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 guda huɗu. Da ya yi mata guda huɗu kuma ya samu rabo, ya sami 'ya'ya. Ya haifi wani ɗa ana ce ma Haima'u. Wannan yaro Haima'u da ya kashabu, Annabi Ismail 'ya'yansa ne, wanda shi wannan Haima'u da ya kashabu su ne suka tsirar da Adanu. Adanu ya fitar da Adananu har izuwa kan Annabi Muhammadu. Amma ta ina? Ta Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Sannan sirrin Annabi ya fita shi kuma a cikin Maka kenan. To wannan ta sa Annabi Ibrahim ya dawo ya tadda ɗansa Annabi Ismail cikin wadatuwa. Shi sa malamai suka ce yana da kyau idan mutum ya aure kak kuma i zama ya canfa, ya ga abincin ya wahala, ya shiga kunci, ya shiga menene. To dama manzo Allah ce ana samun shu'umi a cikin abu guda uku, ko dai mace, ko gida, ko abun hawa. Cikin abun nan uku, wannan duk ba abokin ku yi arziki da shi ba ne. Idan ka yi shi ka ga mu'amala ta dagule, to ka tsaya gu ɗaya ka nutsu, kar ka zargi kowa, ka rinka tunanin wane ne ya sa min hannu, wane ne mun dariya, wane a'a. An baka dama zaɓi. In kana cikin samun harka mai yawa, sai kai aure harkar ta tsaya ta dagule ta rikice maka, to ita yarinya ɗayan biyu za ka yi, ko ka ce ki je ɗan gida ki zauna haka in gani, kar ka ce mata komai, dan in ka ce mata ke ce kika janyo wannan, to ka haifar da masifa. A kawai ɗan je ki gida ki zauna zuwa wata 3, in ka ga harkar ka tana ta ci gaba, to gaskiya matsala akan ta yake. Idan kuma ka yi auren kaga harka ta ƙara buɗewa, to ka kyautata wannan matar, abokiyar arzikin ka ce, kakka wulaƙanta ta, kai mata riko mai kyau kamar inda Annabi Ibrahim ya umarci ɗansa. Haka idan kana da matar kana samu, sai kai gida sai ka tare a gidan, sai har ka ta tsaya cak, kakka zargi matar ko wani gidan ne. Haka manzo Allah ya ce. Saboda haka ɗayan biyu za ka yi, ko ka fita daga cikin gidan ka sai wani, ko ka kama haya ka jarraba, za ga canjin wannan abin da aka gaya maka. In kuma da kai matar kana samu, gidan kana samu, sai ka sai mota ko mashin, sai har ka ta tsaya cak, duk abokan mu'amala ka rabu da kai, to rabu da mashin ɗin ko mota ka canza wata, ai suna da yawa.
Don ka ɗauki wannan sai kai tafiyar ka mai tsafta. Amma yanda ka ƙi harkar ta dagule, kawai wasu mutane ka hararo su a ranka, kana ganin su ne suka yi ma kaza, to sai kai ta tafiya a haka, baka gano ko bakin zaren ba. Kuma ƙarshe abin duk ka zo ka dama, ƙarshe ma shaiɗan ya rinjaye da kai, ka je ka faɗa wata matsala. To saboda haka wannan ta sa Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, da Annabi Ibrahim ya zo ya same shi da matansa da 'ya'yansa, Annabi Ibrahim ya murna, ice to Allah ne ice za a gina masa ɗaki, sunan ɗakin Ka'aba. Wato abin da take nufi wani ɗaki ne mai gaba, wanda Allah ya yi alkawarin wannan garin na Maka zai zama maraya, zai rayu, kuma shine shugaban duk wani gari na duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya alkawarin cewa duk wanda Allah ya wadata shi da dukiyar da zai zo nan garin na Maka, duk daga inda ake za a ka ziyara wannan ɗakin, wajibi ne. Wannan ma ike da abun da zai zo wannan ɗakin bai zo ba, a gun Allah imaninsa naƙisi ne, ya tawaye. Idan ma ya ce shi ba zai zo ba kuma ga kuɗin, to a gun Allah a ranar alkiyama ina daga cikin wanda Allah zai sa shi a cikin wuta ma azaba. Wannan ta sa ɗansa Annabi Ismail ya ce to yaya za a yi ginin nata? Ya ce eh, Jibrilu ya ce in zo nan tsaya, saboda haka shi zai kawo tsarin Ka'aba da inda Allah yake so a yi ta. An ce kwana 7 ya yi, Annabi Ismail ya bashi waje a cikin gidan yake zaune a nan. Mutane kuma suka rinka taruwa ɗaiɗaiku wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ina musu wa'azi, ina jan hankalinsu. Kwana 7 ta cika, sai ga mala'ika Jibrilu. Da farko dai wata hasumiya ce ta zo, wata girgijiya ce ta zo ta rufe sararin Maka. Mutane suka fito suna ta al'ajiba, suna mamaki, me wannan gari ya canja yanayi gaba ɗaya. Sai ga Jibrilu ya zo wajen Annabi Ibrahim, ya ce ma ya Ibrahim, to lokacin da za a gina Ka'aba gashi Allah ya kawo, sai ka ɗauko diga, ka ɗauko tebur da makamantansu. Annabi Ibrahim ya cire kayansa, ya ɗauki bante ya ɗaura kwarjalle, ya ɗau mayafi isa kala, ice da ɗansa shi ma ya haka. Ice baba, a sa wani abu wanda ya fi wannan. Ice ai duk wanda zai zo aikin Maka, wannan shigar da na yi ni na fara yin ta a duniya, irin ta zai yi. Ya ɗaura wannan abun, ya fi wannan mayafin, ƙafata ba takalmi, ba hula, ba zobe, kowa ka gani in dai zai zo wannan ya sauke farilla, to haka zai zo wannan garin na Maka. Saboda kai ma haka za ka yi. Shi ma ko yayi, i cire duk kayansa, jubbar jikinsa i cire, daga shi sai wannan ɗan abin da ake ɗaurawa, sai wannan mayafin. Ka san zane ne guda biyu, ka ɗaura zane ka yafa zane, shikenan kawai, ka fito da hannunka na dama, shikenan. To wannan shi yayi, shi ma ɗansa shi yayi, suka ɗauko diga suka to. Suka to suna tafiya, Jibrilu izo ya ce to ya Ibrahim, ya za a ginin? Allah ce ka ɗauki duwatsu guda huɗu. Akwai ɓangaren dutsen Ɗuri Sina'a, yana kan dutsen Abaka Baisin, mun zo mun ajiye shi. Akwai dutsen Judi, yana kan dutsen Abaka Baisin. Akwai dutsen Zina, yana kan dutsen Abaka Baisin. Akwai gefen dutsen Hira, yana kan dutsen Abaka Baisin. Allah ce ka je ka ɗebo su. Annabi Ibrahim ya je da wani sanho ya zubo su a ciki, shi da ɗansa Annabi Ismail suka kamo, suka taho, suka ajiye a bakin wajen. Allah ce wayannan duwatsu guda huɗu da ka gansu, duk wanda izo Makka ice labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, in Allah ce ya abdi labbaika wa sa'adaika, to Allah a ran alkiyama zai ba shi lada adadin dutsen Ɗurin Sina'a da dutsen Judi da dutsen Zina da dutsen Hira. Allah zai tattara nauyin su ya ɗora ma akan mizani, da shi zai shiga aljanna, ‘'ya'yansa su shiga, mata su shiga, iyayensa ma su shiga, da wannan aikin hajjin da ya ƙwaya ɗaya in Allah ya karɓe shi. Wannan ta sa Annabi Ibrahim ya ajiye su. Ice to Jibrilu, ya za da su? Ice ka sa ɗaya a gabas asas, wato in ka haƙa inda za a sa tubalin, sai ka sa ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Annabi Ibrahim izo ya tube, iya haƙan ɗansa ina ɗebewa, yana haƙawa ɗaya yana ɗebewa. In ya leƙa sai ga iya zanen da Allah yake so a yi na Ka'aba. Sai ya ɗauki wani zare, sai ya auna da ita wannan tana cikin girgijiyar, sai ya ga zaren ba zai kai ba, ya rinka sa zaruruwa. Jibrilu ice ya Ibrahimu, Wallahi da za ka ɗauki igiyar duniya da zaren duniya ba su isa su ninka wannan abin ba. Kawai ka keɓanci daidai tsawonta da faɗinta yadda Allah yake so a yi ta kawai. Ice haka ne ya ajiye gu ɗaya. Annabi Ibrahim ya gama zanawa iya inda zai zana, sai ya miƙa hannu, Jibrilu sai ya miƙo mata tubali sai ya ajiye. A wata ruwa sai bai ɗansa, sai ya miƙo mata taɓo sai ya ajiye. Kwaɓaɓɓe, mala'iku su suka kwaɓa taɓan. Saboda haka miƙo ma kawai ake shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hannu kawai ake zira ciki sai ga an miƙo masa, sai bai ɗan sai aje. Da ya gama tarawa, nan ga taɓo nan ga tubali, to sai ya rinka jerawa, yana sawa yana ɗorawa, ina yaɓawa ina sa. Kuma ikon Allah, Ka'aba duk sadda isa igina ya yaɓa sai ta bushe, babatun sai an jima a ƙara ɗora kar ta ruguje. A'a, duk yanda ya ɗora shi kenan. Ta fara sama, tana sama, tana sama, sai tsawon Annabi Ibrahim ya tsaya, tsawon Ismail ya tsaya. Sai ce to tsawona ya tsaya, tsawonka ya tsaya, dabara zami in sunkuya ka hau nan ɗina mi wa Allah aikin da yake buƙata, ko kai ne zaka sunkuya in hau kan nan ɗinka in rinka miƙa wannan abun? Suka yi shiru. Sai kalli wani dutse a gefe, shi ake ce ma Maƙama Ibrahim. Sai ga wani dutse ya gangaro yana ɗan buɗewa, ina cewa ya Ibrahim, ka ɗauke ni ka ɗora inda za ka rinka takawa kana kai wannan abu. Na Ibrahim ijuyo iga dutse ja ne, ya zo irin gumu dutsen ya zo ya ajiye. Ya hau kan dutsen sai ga ya ɗan gota ginin kaɗan, saboda haka sai ya karɓa ya ɗora. Yana ɗorawa dutsen yana ɗan ɗaga shi, yana ɗora yana ɗaga shi, sai yadda suka yi daidai yanda Allah yake so. Sai dutsen ya ƙi sama, sai ya ƙasa da Annabi Ibrahim ya yi ƙasa da shi. Sai ce to Jibrilu, da me za a yi rufin? Sai ce akwai itace na saji, itace na katako wannan Allah ya ba da shi daga sama ike a cikin aljanna, Allah ya dasa icen da za a rufa maka abasa da shi. Saboda haka ya miƙowa wa Annabi Ibrahim ya karɓa, aka sa asas guda huɗu, iso ka can, iso ka nan, iso ka nan, iso ka nan. Sannan Jibril ya bashi wasu masu faɗi guda uku, ya ɗora ɗaya a nan, ya ɗora ɗaya a nan, ginda ɗaya. Sannan ya bashi taɓo ya daɗa rurrufawa. Da ya gama sai ji daga nesa an ce ya Ibrahimu, ka zo dutsen Abaka Baisin, lokacin da aka yi ruwan tufa na duniya ta hallaka, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya bani ajiya, ya ce in ka zo in danƙa ma, in ji Allahu. Annabi Ibrahim ya tafi can dutsen Abaka Baisin, sai ga ya dare, sai ga Hajar Aswadi ya fito. Yana fitowa sai ya buɗe haka, sai ce ya Ibrahim, ni ne dutsen Allah, duk wanda izo maka in yi ce labbaika Allahumma labbaika, ni zan ba da shaida ran alkiyama in ce Allah wannan ya aikin haji kuma ka karɓa. Kaga dutse ne kawai, amma da yake Allah da su ya tsare tsaren waɗannan daskararrun abubuwan, su za su ba da shaida ka je maka tare daga mala'iku, amma su Allah yake buƙata su yi abin. Annabi Ibrahim ya ɗauko shi ya zo ya ce ya Ismail, wannan shine Hajarul Aswadi, dutse ne na Allahu a cikin aljanna ike, amma wannan dutsen yana da baiwa, yana da kima, duk wanda ya zo aikin haji shi zai ba da shaida, saboda haka za a ɗora shi a kai. Annabi Ibrahim da ya zo ya taka makama Ibrahim sai fasa dutsen, sai sawunsa ƙwaya uku da wannan ibhami na ƙafarsa kenan da mai binsa da ɗayar sai suka yi zane, hinsari da binsari na ƙafarsa su ne ba su fito a kai ba. Can kuma ƙarshen ƙafarsa sai ya daɗa lotsa dutsen haka, ga ƙafafuwan Annabi Ibrahim nan guda biyu, nan yatsu uku sun fito, nan yatsu uku sun fito, a ƙarshe nan ga gurbin sawunsa, a nan ma ga gurbin sawunsa. Shine ƙarshen saukarsa da kan wannan dutse. Yana ɗora Hajar Aswadi sai ya ƙasa da shi isauka. An tambayi Annabi Muhammadu alaihi salatu, aka ce ya Rasulullahi, an ce da akwai sawun Annabi Ibrahim. Ice eh, yawan shafar da mutane suke masa yasa suka cike gurbin sawun, har ma ya siɗe yake nema ya huje. To kaji dalili yasa sai gaba ɗaya ma ya shafe ya zama ba a ganin sa. Manzo Allah ce yawan shafar da mutane suke yi ne idan yo haka. Aka zo bayan an gama sai Allah ce to wa azin bin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhaminin yatina kullu fajjin amikun. Ya Ibrahim, hau kai kai kira. Ice in hau kai? Eh, Allah ya ce ka hau kai ka kalli nan ka ce ya ku masu imani, Allah ya wajabta muku aikin haji ga wanda yake da iko zo ziyarci ɗakin Allah. In ya ziyarci ɗakin Allah zai samu Allahu a wajen. Annabi Ibrahim yanan ya rera, yanan ya faɗa, yanan ya faɗa, yanan ya faɗa. Allah ya ce, ya Ibrahim, ka yi kira, mu kuma mun isar da shi. Kiran ka sai da ije ƙarshen mahudar rana da mafaɗarta, kudu da arewa. Wani ko yana cikin mahaifinsa yana tsatsan mani, idan ya amsa to zai je wannan Maka, in bai amsa ba zai je ba. Duk sansa da ije maka ba za shi ba. Allah ka samu dace. To wannan ta sa akwai wani malami na taɓa faɗarsa, Shak Malam Suhununu. Wani malami ne, akwai Annabi Suhununu, to akwai malami. In ka ɗauki fiƙihu za ka yi ta ganin Malam Suhununu ina shigowa, kamar ka ɗauki irin su Lawali Arsala ma na gan shi. Malam Suhununu babban malami na addinin Musulunci, ana kafa fatawa da Malam Suhununu, wato mutum ne mai tsoron Allah, kuma yana kamanta wasu abubuwa da ya kamata a ce mumini ya kamanta. Malam Suhununu sai yake cewa wannan aya, wa azintin nasi bil hajji ya tukar jalan, ya ce idan ka rubuta ta ƙafa takwas sai ka sami kun fayakunu ta ƙur'ani ƙwaya takwas ce ita ma daidai wa daida. Wannan takwas, waccan takwas. Idan ka zo sai ka rubuta kowanne a takarda daban-daban. Wa'azin nasi guda takwas, kun fayakunu ƙwaya takwas. Sai ka ɗauki ɗaya ka haɗa ta da wannan, ka ɗau wannan ka haɗa ta da wannan, ka ɗau duk sai ka haɗa, sai ka samu kutu. An san kutu ko? Irin kutu na masallaci wanda ake sa dan tofar da yau, ko kuma ce irin na tawada wanda ake tawada da shi. Sai ka huda shi sabo za ka samu, sai ka zazzage wannan 'ya'yan, sai ka tare su a gu ɗaya. Wannan kun kunu da wannan kiran da Annabi Ibrahim ya wa azin haji, sai ka zuba su a cikin wannan kuttun, sai ka zauna, sai ka ɗauki guda ɗaya, inda ma amruhu iza arha zuwa ga, sai ka toba, sai ka mai cikin kuttun. Haka za ka ce sai ka janye wa'annan 'ya'yan, ko ƙwaya nawa ka samu. In bi ka samu da su za ka yi, in ma 1000 ne sai ka janye ka zuba a ciki. In ka gama zubawa sai ka samu auduga mai laushi, sai ka kaɗe ta, sai ka toshe bakin wannan kuttun. To a nan Malam Sununu ice sai ka ajiye niyyarka guda ɗaya. Kafin gida za ka yi, kasuwanci kake so rumfarka a yi ta tururuwa ana zuwa, dama kana gama sai ka ce to Ubangiji, wannan abu ne tawassali da wannan kira da Annabi Ibrahim ya kowa izo masa. Allah, yanda wannan kira ka amsa, ni ma Allah ka amsa mun, ka haɗa da duk wanda zai zo gona ya zamo na alheri ne, duk na shara Allah kanka za a zo gona. Wannan kun fa kunu sai ka ce Allah, dan abin da kai na gwaninta na hikima na mulkinka na kun fa kunu, Allah ka tabbatar mun da bukatata. Sai ka ajiye a shagonka da niyyar Allah i baka jama'a na alheri dan kai kasuwanci, ko kuma da niyyar Allah ya tsare ma gidanka kada wani mummunan abu ya shigo maka. Ka duk dai abin da kake so, malam ya ce akan wannan zakai. Ai an fahimta, Allah ya samu dace. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bayan ya gama wannan gini, an gama komai, sai ce ɗansa, to ka san ni ba zama zan a Makka ba. Allah ya alƙawarin wani annabi ba zai zauna a Maka ba sai annabin da ike ɗana ne, shugaban ‘'ya'yana, wanda zai zo nan gaba shine Annabi Muhammadu. Wannan garin nasa ne,